Gagarin makarin zaki, lauje mai wuyan kube na Ali da Ahu. An sha kura ke sha Allah ya kashe, wanda bai kashe ba sai ya raya. Kuro gani a gongo mashaya, sabi ƙauna. Allah ka san kura ko ba so ba ta kama.
A cikin Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma manzon Allah shi faɗa mana cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa ilaihi turja'un. Duk rayuwa wanda Allah ya halitta, Allah ya alƙawarin sai ta ɗanɗana mutuwa. Kowa ya san Mamman Ɗan Sanyinna, kowa ya san Mamman Raba Gardama. Wannan taro da muka yi shina ciki a arewa wanda ya assasa dambe a arewa, wanda ya assasa adawa ta dambe tsakanin arewa, kudu da gurmada. Na lura idan makaɗi ya yi kiɗin Mamman Ɗan Sanyinna, duk wanda ka dambe arewa da mai kallon dambe arewa shi na ɗaga hannu ne ya yi acknowledge Mamman. To Allah shi ya halicci Mamman, kuma Allah ya anshi rayuwar Mamman jiya. Mamman ya yi deserving mu yi mai addu'a, mu yi mai fata ta alkhairi as far as dambe is concerned. Allah muna roƙonka, kai aka ce ma Allah, kai ɗai a Allah, kai dai aka ce ma la haula wala quwwata illa billah. Allah, don Lauhul Mahfuz, don albarkacin sunayenka guda 99. Allah, kai ka halicci Mamman Ɗan Sanyinna, ka anshi abinka, Allah ka gafarta mishi abin da ya yi. Allah ka yi mishi rahama. Allah ka ji ƙanshi, ka ji tausayin shi. Abin da ya bari Allah ya ishe shi. Mu ko da ba mu mutu ba, mun tabbatar da za mu mutu. Allah, idan rasuwar mu ta zo, Allah sai mu koma wurin ka mana masu girma. Don haka mun kira uban dambe, babanmu a nan, kun san shi, ba bako ba ne, Dr. Alhaji Sirajo Mai Ashirin. Muna neman ka nan domin ka zo ka faɗa mana abin da ba mu sani ba akan Mamman, kuma ka yi ma Mamman taka addu'a wanda ya kamata ka yi mishi. To, wannan shi ne Dr. Sirajo Mai Ashirin.
To jama'a, assalamu alaikum. Ku eba eko ɗin. Eba eko ɗin. Hello. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Matasa na, ni kuma na matasa da ƙannena da abokaina wa'anda ba su da yawa nan. Sai dai ƙannena da abokan arziki da matasa na na jihar Katsina, assalamu alaikum. Makasudin zuwa ta nan wurin, na yi ƙudurin da yau in hana dambe, saboda ya kamata a yi karamci na wannan jarumi wanda aka a cikin tahiyar dambe a Najeriya duka. Sai aka bani shawara da in yadda da ita. Shi wannan bawan Allah wanda ke jajircewa a kan wasan dambe na nishaɗantarwa ga jihar Katsina, wanda yana ƙoƙari, yana ƙoƙari ko kuma su ƙoƙari. Don dama ni nan ina alfahari da wani abu da wasu abubuwa na duk mutumin da zai zo ya yi wani abun da zai ebe matasa tension, to ni nawa ne. Don haka matasa, a makasudin zuwa ta nan wurin, Na zo kahin a fara dambe da 'yan damben kudu da Gurmaɗa da arewa baki ɗaya da 'yan kallo, ba Jamus, ba kudu, ba Gurmaɗa, wannan rashi an yi ma kowa shi. Don haka ba wani dogon bayani zani ba. Matasan Katsina da kuka jajirce kuna zuwa nan kuna ebe kewa, na in mutum ya taho da ɗan guntun ɓacin ran shi, da ya zo nan ya samu wuri ya zauna, sai wannan abin da ya baro can gida ko kuma bisa hanya ya kwaranye, shi ne ke ebe hawan jini. To alhamdulillahi, alhamdulillahi. Abin da ya kawo ni nan wurin da ni da wa'annan mutane bayan Allah wanda ka gani tare da ni, ina son zuwa ni ma in riƙa ɗebe tension ɗin. To amma duk sanda na zo sai ka ga matasa sun yi gungu, sai su durƙusa suna gaida ni. To ba girma na faɗi ba, girmamawa ce, amma ina jin nauyi, shi yasa ka ga ban zuwa. Amma ina jin daɗin mutumin da za a ce ya jajirce game da wasan gargajiya, yana taimakawa matasa su kashe kwarkwata idonsu, su tahi ba wani ɓacin rai, kuma kuna ba da goyon baya irin yadda ya kamata, kuna ba shi goyon baya wannan bawan Allah akan abubuwan da yake na al'ada. To alhamdulillah. Wannan bawan Allah da muka rasa, duk mutumin da ke nan wurin ban cire ma kowa hula ba, tunda taron nan in ka lura ba Sande, ba Ima, ba Jacob, dukkanmu jinsin musulmi ne. Muna bara addu'a yadda Allah ya halicce shi ya kawo shi duniya, ya yi wasu abubuwa na a faɗa duniya, yau ya tahi ya bar mu da juyayi. Muna mashi fatan Allah ya gafarta mashi. Muna mashi fatan Allah ya gafarta mashi. Allah shi yaye zunuban shi. In ya bar baya, Ubangiji Allah ya amfane su. Duk wanda ke wurin nan muna bara salatin Annabi 11 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hailala 10, istighfari 10, Allah shi gafarta zunubanmu baki ɗaya. Mu karanci tahiyya bakin salihi na Allah ka sa cikin salihan bayi. Mu karanci Fatiha baki ɗaya, Allah ka ba mu falalar da ke cikin Fatiha, Allah shi gafarta mashi, Allah ya kyautata namu zuwa alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mu ƙara Fatiha da Salatul Fati. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من آثار السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
To jama'a, da Allah kada ku mamakin wannan tsaidawa da aka yi. A ɗazu bayan azahar na zo nan hilin damben, da so ne in dakatar da damben yau. Bai kamata ma a ce tun Najeriya an yi dambe ba, saboda juyayin wannan bawan Allah da muka rasa.
Shi wannan wanda ke ƙoƙari ya bani shawara da waɗanda suke tare da shi, suka ce in ba a yi dambe ba, da 'yan dambe da makaɗa da waɗanda ke tahiya dambe ba haƙuri gare su ba, ba su tunanin wannan, sai an biya su kuɗin da ake ba su na abinci da ɗan abin da ake ba su na kuɗin ɗakuna. Kuma ni na san 'yan dambe, ni na haihe su, na san bura uban da suke kulla. To don haka na ce za a zo a yi addu'a kuma za a nishaɗantar da mutane, ɗan abin da ya sauka damben da aka haɗa a zo a yi.
To, muna maka barka da zuwa, sadaukin Jamawa daga jihar Jigawa. Tun Najeriya shine sadauki na Jamawa gaba ɗaya. Muna maka ta'aziyya, Allah shi gafarta mishi. Allah shi mai rahama. To, ina babu 'yan sanda, ina Dogon Magaji?
Ina fadawa, ina jamawa, mamma hada ɗan da yan gurmana, na garba ta ma faɗa ma sarki ya ji garba magajen doki, sarki na ta Ya Allah ka ji ƙara bakan kama ɗan san inda na alaga ta yi sarkin yau. Mamma mai kayan ba. Yarda Allah sai da Ali. Sai kiɗa da giwa mai kiɗa daɗi shi ne mai. Sabo na Alhaji Sama'ila Giyado. Ka ji waƙa Alhaji Musa Karge, ka ji waƙa fiya fiya na kudawa.